Babu wani dalili na nassi ko na hankali da ya halasta maka zagin 'yan uwanka musulmi don sun saba ma akan wata fahimta. Balle har ka ce abin da suke yi ɗin iskanci ne, su kuma 'yan iska ne. Kamar yadda za ku ji ya ce.
Maulidi iskanci ne, iya shege ne. Yawwa, ba mai yinsa sai ɗan iska.
To ta yaya Allah zai halasta ma sukan 'yan uwanka musulmi a daidai lokacin da Allah Maɗaukakin Sarki ke cewa wa qulu nasi husna, ku gaya wa mutane magana mai kyau? Hatta Fir'auna wadda aka shaide shi da kafiri na duk duniya, wadda ake ga kamar ba ma wadda ya kai shi kafirci, Allah ya ce ma Annabi Musa da Annabi Harun faƙula lahu qawlan layyinan la'allahu yatadhakkar aw yakhsha. Ku gaya masa magana mai laushi mai taushi. To amma kai yanzu ka zo kana sukar mutane don sun saba ma fahimtarka. Me dalilinka na sukar su shine cewa wai annabi bai yi ba.
In ko manzo Allah bai koyar ba, ya nuna maulidi aikin banza ne, gara kashi da shi. Gara kashi da maulidi. Kashi an faɗi yadda za a yi. Da kafa da aka shiga bayan gida, da abin da aka faɗa, da kafar ma da aka ɗan shi gingita, da in ka fito abin da aka faɗa, duk akan kashi. Wallahi tallahi manzo Allah bai auji kalmar maulidi.
Kun ji, tunda annabi bai koyar ba, to gara kashi da shi. To ga tambaya, tafsiri na Alkur'ani da ake yi a watan Ramadana, annabi ya yi? Kenan yanzu duk in muka kai ga natijar cewa annabi bai yi ba, sai mu ce gara kashi da shi tafsirin da ake a cikin Alkur'ani. Uslubi da tsarin karantarwar da yanzu ake yi, annabi bai yi ba, tsarinsa daban, tsarinmu daban. Gara kashi da usulubin tsarin karantar da addini da muke bi. Wannan wani irin dalili ne cewa duk abin da annabi bai yi ba gara kashi da shi? Waye ya taɓa faɗan wannan? Ina ma nasiha da abin da malaminka yake cewa.
Duk duniya su hadu cewa maulidi bid'a ne. In kai mai zaka samu? Ba laifi ba, ba alhaki ba, ba zunubi ba. San manzon Allah kuma me zai baka? In ladan da ke cikin.